A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin malami amma mai wa'azi. Dan malamai sun kasu kashi-kashi, akwai malaman da koyarwa suke kamar masu koyar da fiqhu ko nahawu ko sarfu ko mantiki ko balaga ko aruri ko matsalolin hadisi ko wasu fannoni na ilimi. Akwai kuma wanda za a gani su wa'azi suke, suna tsoratar da mutane lahira da walalinta da matsalolinta da siraɗi da maganan tashin kiyama da abin da za a shiga na wuta da sauransu, da mala'iku da yanda mutuwa take da hisabi da tambayar kabari da sauransu. Wa'azi suke domin a ji tsoron Allah. To irin wannan malaman wannan babin yake magana. Ga abin da Shabir Gani Annabi ya fasara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 374, babul wawi, babi da yake magana akan harbul wawi, yake cewa duk wanda ya mafarkin malami mai wa'azi, to lalle wannan yana nuna cewa lalle haƙiƙa zai gamu da ɓacin rai da kuka, saboda mafi yawa mutanen da suke wa'azi, in dai wa'azin su ya karɓi, za ga yawanci a wajen mutanen da suke son duniya za ga ba sa son wa'azinsu. Musamman ka samu mutum, babban mutum a ƙasar nan, ka riƙa ce mai zai mutu, za a yi tashin kiyama, za a kai shi da wata 'yan riga ko a ce da wani ɗan yadi mai sauƙi fari, ana mai magana tambayoyi na mala'iku, ana yin magana a zara'ilu da sau, za a ga baya son wannan labarin. Ya fi son ka kawo mai magana siyasarsa, ka kawo mai magana abin da zai daɗaɗa masa rai. Saboda haka sai suka ce duk wanda ya mafarkin malami mai wa'azi, ɓacin rai da damuwa za ta same shi, saboda 'yan duniya ba sa son maganar lahira. Suka ce duk wanda ya mafarkin ya shiga wajen malami mai wa'azi, mai yiwa in ya kai shekara 60 ko ya haura bai da lafiya, maganar mutuwa ne. Ana mai maganar malami mai wa'azi, to wannan malamin mai yawa mala'ika ne ko maganar mutuwa ce za ta shigo. Ko suka ce a duk wanda ya mafarkin malami mai wa'azi, to ana nuna mai yana samun matsala daga matsalar sauraron Alƙur'ani da hadisan Annabi alaihi salatu wasalam, ko kuma a'a, gama zai da wani shehin malami mai tsoron Allah wanda zai fahimtar da shi yadda zai gama da duniya lafiya. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai